Gajiyar da tunanin mai tuntuntuni gare ka na.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kamar yadda dai aka ji ɗazu, muna ƙara jaddada ta'aziyyarmu ga 'yan uwa baki ɗaya, musamman jagora na harkar musulunci Said Ibrahim El-Zakzaky. To muna ƙara jajanta ma 'yan uwa baki ɗaya da wannan shahada na malaminmu, wato Sheikh Kasim Umar Sokoto, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi shahadansa. To afuwan dai malam, kun ɗauko bayani dangane da shi wannan bayani da yake Ibn al-Jauzi dangane da abin da ya shafi mutuwa, sai ya zamto kuma mun ba da haƙuri haka an ɗan je hutu na ɗan gajeren lokaci. To insha Allah ba mu sani ba dai ko akwai ƙarin bayani na dangane da ra'ayin shi da kuke kawowa.
Na'am, ra'ayinsa shine yake cewa bayan ya kawo maganganu na wasu daga cikin malamai, ya ce to abin da yake nufi, ake nufi da maut ko ita mutuwa, yake cewa duk abin da ake magana akai shine cewa idan gangan jiki ya rabu da ruhi, in dai har shine mutuwa, to shine ake cewa shi ake cewa Saboda kenan in shine ake nufi, in wannan kadar ne, wannan miqdarin ne su waɗannan hadisan suke nufi, yake cewa to menene?
Dha'iqatul maut. To haka yake, na'am.
Fahiya. Yake cewa kenan fahiya za'iqatul maut. Shine yake cewa shi Ibn al-Jauzi a ra'ayinsa kenan, inda yake cewa, na riga na karanta shi nassin nasa, yake cewa mautun nufusi huwa mufaraq madha mufariqatuhu li ajsadiha wa khurujiha minha. Fa in urida bi mautiha hadha al-qadar madha fahiya Kamar da makaranta a baya.
Kamar dai da aka karanta a baya.
Yake cewa mutuwan rayuka shine wato a raba gangan jiki da Da ruhi, ko kuma shi a raba ruhi din da gangan jiki din.
ruhi. Na'am.
An gane ko? Yake cewa in wannan shine ake nufi da mutuwa din, to wannan shi ake nufi da me ake cewa za'iqatul maut.
Maut, na'am.
Shine abin da ake nufi da wato ɗanɗana mutuwa. Wato anan kaga abin da muka yi gare shine cewa shi ma a ra'ayinsa wato dai mutuwa ba tana nufin cewa ba Karewa ne ba.
Karewa ba ne. Gaskiya.
Ba tana nufin cewa ba kawai mutum shi kenan baya da wani Ahsantum.
An rasa shi gaba ɗaya.
Yake cewa wa in urida annaha tu'dam wa tadmahal wa tasiru adaman mahdan fa hiya la tamutu bi hadha al-i'tibar. Idan kuma ana nufi da mutuwa cewa wato mutum a rasa shi kwata-kwata, Ya zamanto wato adamiyan babu shi, babu samuwansa, babu wani wato alami na samuwarsa.
Gaba ɗaya.
In wannan shine ake nufi da mutuwa, ke cewa to fa hiya la tamutu bi hadha al-i'tibar, ba yiwa arwah ta yi irin wannan mutuwa din.
Gaskiya ne.
Arwah wato rayuka suna nan ilal abad. Bilhassali ma Allah subhanahu ta'ala bai halarci rai ba dan ya yi Dan ya ƙare.
Lallai kam. Dan Ya ƙare.
Ba a halarci mutum ba dan ya ƙare. An halarci mutum ne dan ya dawwama a cikin ni'ima.
Wanzu Sosai kuwa.
Wannan shine asas ɗin halittar Allah.
Shine kamala ɗin.
Shine kamalan da ake so ga ɗan adam.
Na'am.
An halicce sa ne dan ya rayu.
Sosai kuwa.
Rayuwa kuma wacce take ta ilal abad. Amma idan cikin tafiya ya ga daman cewa ya aikata ayyuka wanda suke mara kyau, wa iyaz billah, to yakan iya samun wannan ruhin nasa, wannan ran nasa a wurin da bai dace ba, shine a cikin azaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai kuwa.
Saboda kenan wannan
Wato bambancin dai wajen dawwama ɗin ne, ina za a dawwama, ba wai cewa ita rai ɗin an neme shi an rasa, ma'ana ruhin zai ƙare ba. Ma'ana dai in an ya rabu da gangan jikin, ina zai je, shine dai a samu abin nan ɗin.
Ahsantum. Wannan shine na'am, wannan fikira ce wanda yawancin mutane shi sa suka fifita wasu, zan iya cewa, ba zan iya cewa kowa da kowa ba, shi yasa mutane suka fifita kamar neman duniya fiye da mi da ita lahira din.
Sosai kuwa.
Saboda su shi mutum a ɗabi'ansa yakan so ya yi amfani da abin da yake gani da ido.
Sosai.
Ya fi kamar yarda da abin da yake gani, bai cika yarda da abin da idansa baya gani. Na'am, zai iya yiwa ya imani da abin, amma za ga cewa ya fi himmantuwa a janibin abin da yake gani, a ta ɓangaren abin da yake gani.
ga abin da yake gani a gabansa.
Amma abin da yake baya gani sai ga cewa eh, haka ne, na yi imani, na yi imani, amantu bi hadha, na yi imani da wannan, amma da suka ga kaman bai bashi muhimmanci, saboda shi na ga cewa wannan shine gini din.
Lallai kam.
Amma da mutane san cewa menene rayuwa, kamar wurin orafa, wala Allah wani mun tambaya shi, to ainihin duk ka faɗi littattafai na sunna, ku me ra'ayinku, ku da kuke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam?
Sosai kuwa. Lallai.
Ra'ayinmu akan mutuwa, ko in ce ra'ayin malamanmu, abinda suka ji daga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, shine cewa mutuwa abinda take nufi tashi ne daga wani wuri zuwa wani wuri. Mutuwa kamar labule ne.
Sosai kuwa.
Idan ka zo shiga ɗaki ko ka zo shiga zaure ko ka zo shiga misali makaranta, akwai labule a gabanka.
Lallai kam.
Musamman labulen nan idan na wani kyalle ne wanda bai da nauyi.
Gaskiya.
Idan kai haka ka hankaɗe shi, akwai wani wahala ne?
Shikenan ka wuce. A ina.
To haka mutuwa take. Kamar labule ne, kana yanzu cikin ita wannan duniya din, kawai sai ka ganka kuma cikin wata alam, a cikin wata duniya da wacce ba wannan din ba.
Lallai kam.
Sai dai ka shi ka kawai ga ka. To haka mutuwa take.
Wato ta zamto wani gada kawai dai da zaka hau ka wuce ka tsallaka.
Ahsantum. Kuma Gada mafi sauƙi.
Lallai kam.
Gada mafi sauƙi. Kada su yi tsammanin cewa a'a, bari in shirya sai nan gaba zan ɗauki mataki.
Ya sa lokaci.
In sa lokaci. A'a, babu lokaci ga mutuwa. Duk lokacin da ta zo maka, to fa lokacin nan ba za ka isa ne ba, sai dai ka kawai ka waye gari cikin wata duniya din.
Saboda lokacin ba yana hannun mu ba.
Ba yana hannunmu ba ne ba.
Lallai kam.
An gane ko? To da ɗan adam, kamar yadda urafa suke cewa, malamai na irfani, da ɗan adam zai san irin ni'imomi da aka yi mishi tanadi a cikin rayuwa ta barzakh da kuma yawmul hashar.
Tanadi, na'am. Rayuwa ta har abada. Na'am.
Wato da ɗan adam ya yi sauri yana neman mutuwa ne. Wannan horin ra'ayi na orafa, mahanga ce ta orafa, mutanen da suke da alaka da Allah ko da yaushe ko a wani lokaci. Ra'ayinsa shine da mutum zai iya sanin cewa menene daɗin wannan wurin, wannan kiyama din, wannan barzakh ɗin, to da ya sauri ya bar wannan wurin, saboda su a nan wurin suna ganin shi a matsayin kurkuku ne.
Subhanallah. Sosai kuwa.
Suna ganin shi a matsayin cewa wato ita wannan duniya duniya ce wacce take a cikinta akwai shara, akwai ƙazanta, akwai takurawa, akwai ƙura, akwai talauci, akwai yunwa.
Idan mutum ya bi Allah.
An gane ko? Akwai rashin nutsuwa, akwai hikidi, akwai ta'assubanci, akwai hassada, duk a cikin wannan tarkace ita wannan.
Akwai zalunci ma, kamar yadda muke gani gashi.
Akwai zalunci da danniya. Gashi yanzu muna gani.
Sosai kuwa.
Gashi abin da yanzu muke gani kenan yanzu. Ga zaluncin da yanzu ya sabbaba kawar da ko dan uwan mai iya bar ita wannan duniya zuwa wancan duniya din.
Sosai kuwa.
Zalunci.
Ba tare da wani dalili ba.
Saboda kawai ya ce shi yana so ya bi Allah subhanahu wataala.
Sosai kuwa.
Saboda ya ce kawai yana so ya kare maqamatul al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda wannan wani wanda bai da rabo gobe kiyama ya ce to shi yafi kwamace masa ya raba shi da duniya din.
Subhanallah.
To yanzu ya bar duniya, amma sai mu ce law sabara al-qatilu lamatal maqtul.
Sosai kuwa.
Kai da kake kisa, da za ka yi haƙuri.
Da kai haƙuri ma zai mutu.
Wannan wanda kake so din ya mutu, zai mutu.
Lokacinsa zai Sosai kuwa.
Nan me kake sauri? Me yasa kake sauri sai ka kashe shi ne?
Sai ka ɓata hannunka da jininsa.
Sai ka ɓata hannunka, sai ka ma neman makanka, ka sai makanka jahannama.
Sosai
Ka yi haƙuri, zai mutu. Ai lokacinsa bai ne ba, da lokacin ya zai mutu.
Sosai kuwa.
Na'am, wala Allah ka ce to ai ya tare maka wuri.
To.
To muƙaddara cewa ya tare maka wuri, amma ya ajalinsa kamar ga mutane na ga abubuwan nan da yawa.
Ga duniya da faɗi. Sosai. Sosai kuwa. Kai ma in haka ne kuma in mu duba kila ka tare ma wani wuri.
Kai ma ka tare ma wani.
Amma yayi haƙuri, ba kuma dawama za ka yi ba.
Amma saboda danniya da rashin tunani da rashin wato sanin insaniya, ka ɗauki ɗan harsashi ka ɗan bara ma wani bawa na Allah, mumini, musulmi, mai sallan dare, wanda bai ci haƙƙin wani ba, wanda bai ji bai gani ba, bai maka komai ba, ka ɗan fara masa bindiga a matsayin cewa kawai saboda wai baka sai ce Allah, baka sai ce manzan Allah, baka sai ce Ahlul Bait alaihi salam, kai baka san ganin sa ne wujudan a gidan duniya, kana so kawar da shi ne.
Da guba. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Wannan yasa kai mi ka kawar da shi. Sai mu ce muku to ku jira naku, masu aika aika, ku jira naku sakamako yana nan an qarib. Shahidi baya taɓewa. Yanzu makaranta aya.
Sosai kuwa.
Yanzu muka ta cewa kar ku yi tsammanin cewa kawai kun raba shi duniya shikenan. Shi yanzu alhamdulillah tun da ya ga makomansa mai kyau.
Sosai kuwa.
Na'am, mu da muke tare da shi misali a gangan jiki za mu ji babu daɗi saboda an saba ganin mutum a gangan jiki.
Sosai kuwa.
Za mu ji me ake cewa ba mu jin daɗi saboda an saba. Amma ku ne kuka taɓe, ba shi ba ne ya taɓe. Shi ne ya yi nasara, ba hasara ya ba, ku ne kuka yi hasara.
Sosai kuwa.
Shi ya ci nasara. Jini ne ya yi nasara akan bindiga.
Sosai kuwa.
Kamar yadda jini ne ya nasara a lokacin Imam Hussein akan Takobi.
Akan takobi. Sosai kuwa.
Wannan kenan. Na'am malam, in akwai tambaya wacce take kuma take da alaka da wannan sai mu shiga.
To insha Allah malam, muna godiya. To insha Allah muna godiya sosai. To kaman yadda kuka yi mana bayani a baya cewa dai akwai shi manhaji da zai zamto mun tafi a kai, wanda kuma a kan shi muke cewa duk lokacin da za mu kawo wani dalili zai zamto mun kafa dalili ne da aya ta Alƙur'ani da kuma sunna sharifa, wanda sai dai kuma idan an rasa to sai mu ce kowanne zai iya komawa ga mazhabansa, ga abin nan ɗinsa ta yanda zai ɗauka ga yanda shi suka fahimta kenan. To yanzu za mu so mu koma dangane da abin da ya shafi tawassuli.
A yi mana bayani menene ma'ana bambanci tsakanin tawassuli da kuma istighatha ɗin da ku yi bayani ɗazu. Dama kun ce za mu zo shi kan wannan magana ɗin haka. To za mu so a yi mana bayani tun da gashi mun gani cewa al'umma sukan tururuwa zuwa wajen ziyara, suna kamun kafa, suna kaza da sauransu. To za mu so ya zamto an bambance mana a gani. Sannan kuma su wasu mahangansu suna ganin cewa wannan ɗin, duk da baya ma kun ɗan yi mana ishara haka cewa wasu na ganin lallai haramun ne, bida'a ne da sauransu. To lallai za mu so ya zamto an mana cikakken bayani dangane da shi bambanci tsakanin waɗannan abubuwa ɗin haka.
Na'am. Abinda muka faɗa a zamanmu na farko zuwa zama na biyu cewa barnamish ɗinmu wato wani abin da ake ce mishi wato mun ɗora shi ne akan ba akan raddi ba.
Sosai kuwa.
Ba akan hujumi ba.
Sosai kuwa.
Mun ɗora shi ne akan samarwa da mutane cewa ga fa yanda musulunci yake.
Sosai kuwa. Bisa ga hujjoji kuma.
Ga fa yanda haƙiƙa take ta addinin musulunci. Ma'ana ga yanda karantarwa take.
Sosai kuwa.
Ba wai mun ɗora shi maudu'in ba ne namu ko barnamij ɗin a matsayin za mu yi ma wani raddi. Na'am, kamar yadda yanzu ya zo mana cewa ga iskali na an yi mana na cewa innaka mayyitun Wa innahum mayyitun.
wa innahum mayyitun.
Kaga iskali ne aka yi mana, mu iya ba da amsa akai, za mu iya ba da amsa akai wannan. Amma asasan shi barnamij din namu ba mun yi ba ne da nufin cewa za mu yi ta rubuta ne, za mu dinga yin raddi ne. In aka yi tambaya, na'am, za mu iya ake cewa ba da amsa gwargwadon ita tambaya din. Amma asasan shi tsarin namu shine wato za mu kawo dalilai ne ta hanyar Alkur'ani kamar yadda na faɗa a zaman mu na farko, ko sunna sharifiya wacce take qat'iyya.
Sosai kuwa.
In kuma ba a samu ba, muka ce kowa na iya koma makarantarsa cewa menene ra'ayinsa dangane da wannan maqam na al-Mustafa a nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Wannan shine. Na'am, daga cikin maqamat al-Mustafa kamar yadda ka faɗa akwai tawassuli.
Za a iya tawassuli.
Kamar yadda muka ce kuma ziyaran shi ma kabarinsa shi ma menene yana daga cikin maqamat al-Mustafa. Ba muna sauri ba ne, wala Allah akwai ababe masu yawa da za mu yi indiraji, za mu wato fitar da su a ƙarƙashin shi wannan headline ɗin ko wannan title ɗin.
Wato yanzu za a ɗan haskaka mana ne kawai.
An gane ko? Yawwa, za mu fito da wani abubuwan da suke wato gwargwadon hali kuma gwargwadon su al'umman mu waɗanda aka shuka musu shara a cikin kwakwalansu, wato wanda wahabiya suka ɗauko wasu ababe suka saka musu har ta kai ta dalilin wannan akan kashe ɗan adam.
Jayyid.
Har ta kai ta wannan ne yanzu ya sa misali aka kashe wannan.
Wato kare wannan martaba ɗin. Wasu na ganin babu ita.
Wani suna ganin Ahsantum.
Bai kamata a kare ta ba.
Wasu sun yi imani cewa misali tawassuli kwata-kwata babu shi, shi ya sama har suke halatta jinin ɗan adam da su kashe shi, har suka ce wani ba musulmi ba ne, tunda an ce maka kai mushriki ne, ka fita daga cikin da'ira Ta musulunci.
Magana ta ƙare. Da'ira ta musulunci. Sosai kuwa.
Kenan me zai biyo baya a fatawa? Ya halatta a yaƙe ka, jininka ya halatta mi a zubar da shi. Wannan shine faru da wannan bawan Allah namu, wannan malamin namu, da umarni na wasu waɗanda ake da fatoyin da irin su Marwan, irin su Bani Umayya, irin waɗannan a ka'idar nasu aka ɗora al'umma.
Sosai kuwa. Da fatawa da fatoyi kuma na wasu. Sosai kuwa.
Su kuma al'umma suka ɗauki wannan a ka'idar ɗin na 'ya'yan Marwan da Bani Umayya.
Suka ɗora a
Su kuma mutanen mai yanzu waɗanda ba su sani ba, wasu daga ciki, wasu kuma sun sani, Suka ji suka ɗora al'ummar musulmi akan wannan aƙida ta cewa tawassuli, ziyara, istighatha, shafa'a, wannan abin duk shirka ne, biɗa ne, mai yin sa ya cancanta jininsa ya halatta.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Wannan shine abin da ke faruwa a alamin da muke ciki a duniyar mu a yau. Wannan kuma shi kawo na ƙarshen wannan bawan Allah, saboda sun an amshi fatawa daga wanda ke ce musu malamai, aka dinga harbin ɗan adam da harsashi.
Subhanallah.
Ana kashe yara, ana kashe mata, ana kashe wato malamai 'yan ƙasanka.
Abin yayi muni.
Bari kan inisa in nuna, in fara da littattafai na kan tambayan ku, in fara da littattafai na luga kafin in shiga Alƙur'ani. Littattafai na luga na malamai na ahal sunna waɗanda suke ba mu ma'ana me ake nufi da kalma ta tawassuli ko kuma wasila.
Kalma kaza,
A nan ina tare da littafi mai suna An-Nihayatu fi Garib al-Hadis wal Asar.
Athar, na'am.
Shi wannan littafi ta'alif ne na lil Imam, ta'alif al-Imam Muhammad madha Majduddin Abi Sa'adat al-Mubarak bin Muhammad ibn al-Athir al-Jazari, al-mutawaffa sana 606. Wannan littafi na wato Ibn al-Asir ne, wanda ya wafati a shekara ta 606. Inda aka buga shi wannan littafi din Darul Kutub Ilmiya, Beirut. Kuma mujalladi na 5 na shi wannan littafi, shafe na 161, ga yanda ibaransu take faɗi dangane da abin da ya shafi tawassuli ko kuma wasila. Yake cewa abin da ake nufi da alwasila a cikin shi wannan shafe na littafi, shafe na 161: alwasilatu hiya fil asli ma yutawassalu bihi ila shay'i wa yutaqarrabu bihi. An gane ko? Ban san ba ko ana ganin rubutun?
Na'am, eh, za ku iya daga, na'am.
Na'am.
Na'am, yanzu.
Yake cewa alwasilatu hiya fil asli madha? Ma yutawassalu bihi ila shay'i wa yutaqarrabu bihi.
Bihi, na'am.
Yace wa jam'uha madha? Wasa'il.
Na'am.
Yuqal wasala ilaihi wasilatan wa tawassala, wal muradu bihi fil hadis al qurbu madha? Min Allah ta'ala.
Na'am.
Ibn al-Asir a cikin littafin sana an-Nihaya fil Garib fi Garib al-Hadis yake cewa abinda ake nufi da wasila, a asalin wasila shine fil asl ma yutawassalu bihi ila shay, abinda ta hanyansa
wato tsani da za a hawa a kai ga wani.
Za ka kai ga wani abu. Shi ne ake nufi ma wannan ma ɗin Me ake cewa?
Ma yutawassal.
Ismul mausul ce.
Allazi.
Ahsantum. Wato abinda da shi ne idan ka riƙe sa, idan kai kamun kafa da shi, to za ka kai ga abin da kake da buƙata ka kai gare shi.
Jayyid.
Wa yutaqarrabu kuma bihi, Da ma wannan abin wanda idan ka riƙe shi zuwa muradin da kake da, to zai kusantar da kai zuwa wannan abin.
Bihi.
Jam'in kalma ta wasila shine wasa'il.
Wasa'il, na'am.
Yake cewa, ya kawo misali, wasala ilaihi wasila, wato wasila ta zo masa, wani abu ya zo masa.
Lallai kam.
An gane ko? Wasala ilaihi wasila.
Wasila.
Kamar yanzu kai a ce wasilanka mai kai ka misali gari kaza ta zo.
Sosai kuwa.
Shine kamar a ce motanka wacce za ta kai ka gari kaza da kake so ka je yanzu ta zo. Shi ake cewa wasala, shi sa ce nan wurin wasala ilaihi maza?
Wasila.
Wasila. Wa tawassala kuma kai mi kai tawassuli, ka sa wani kenan.
Lallai.
Saboda akwai ta'un ta ziyara nan, wa tawassala.
Tawassala, na'am.
Wal muradu bihi, yake cewa a cikin hadisi shine alqurbu min Allah ta'ala, ka nemi kusanci zuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
ga Allah
Shi ake nufi da me ake cewa da Al wasila.
Tawassuli.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi littafi na Nihayatul an-Nihaya fi madha fi Garib al-Hadith. Bari mu koma littafi na Mufradat.
Mufradat, na'am.
Shi ma littafi ne na wato, na'am, mutumin Iran ne. Wala Allah wani ce to ai mutumin Ƙasan Iran ne, kuma Iraniyawa kamar yadda Wahabiyawa Izala suke ce ma mutanen Iran majusawa ne.
Ba Irani ne. Ajib.
Wa iyaz billah. Mutane musulmi suna karanta Alkur'ani, suna sallah, suna azumi, amma saboda mutum ya saba maka a aƙida, kawai sai ka ce mishi ba majuse, ka ce mishi mai bautan wuta.
Masu hidima wa addini.
In ma waɗansu sun yi laifi don shekara 1000 da suka wuce misali, ko shekara dubbanai da suka wuce, Me ya alaƙa shi da wanda aka haifa a yau misali?
Lallai kam. Subhanallah.
An gane ko? To a cikin shi wannan littafin nashi na shi
Mufradat.
Mufradatar Ragib al-Isfahani, akwai mulahaza ta al'amili a cikin shi wannan littafi, shafe na 761, ga abin da yake ce mana dangane da ibara ta tawassuli. Ga ibaran sana inda yake cewa wasala, amma da ta mi ta wasala.
Wasala.
Wasala yani wawan da sinun da lam.
Da lamun, na.
Wasala, yake cewa alwasilatu at-tawassulu ila shay'i bimadha? Bi raghabatin. Wa hiya akhassu min Alwasila.
Alwasila.
Abinda ake nufi da wasila shine wato kayi kamun kafa zuwa ga wani abu, amma bi ragaba.
Wani abu.
Za mu fassara kalma ta ragaba me yake nufi a nan gaba.
Lallai kam.
Kayi kamun kafa zuwa wani abu amma da ragaba. Nan gaba in mun samu lokaci za mu faɗi ce abin da yake nufi da arragaba, shi kan shi ya faɗa shi wato mai mufaradat ɗin. Kalma ta mufarada ta arragaba yake cewa shine talabu shay'i madha? Bil juhud. Ka nemi abu da juhud, shi ake ce mishi me ake cewa alwasila.
Alwasilatu at-tawassul ila shay'i bimadha bi raghbatin wa hiya akhassu min alwasila.
Jayyid.
Ita wannan kalma ta mi ta alwasila bisinon wawun da sinin alwasila, wato ma'ananta wato keɓance take. Kalma ta wasila bisadun ta fi zama kalma mai faɗi. A ƙarƙashin ita kalma ta alwasila bisad ake samun Alwasila.
Tana da faɗi.
Saboda alwasila a ammu ne, wato ta fi faɗi fiye da kalma ta alwasila.
Ta fi faɗi.
An gane ko? Alwasila wato wani abin ne ka kama kabar shi amma a keɓance. Amma wasila komi da komi makana iya wannan da shi.
Jayyid.
Sai kawo mai ake cewa, sai kawo aya ta alqur'ani, wabtagu ilaihil wasila. Wal Allah nan gaba mun samu lokaci mai ishara akai. Saboda kenan wannan abin da shi mai wannan littafin yake faɗa na al-mufradat. In akwai lokaci wal Allah mu yi ishara zuwa ga littafi na Lisan al-Arab.
To insha Allah Muna nan dai da kamar minti 2 da haka.
To a minti 2?
Eh, insha Allah.
To zan yi ishara kan shi wannan littafi amma babu lokaci. Saboda kenan kasantuwar babu lokaci,
Ko za mu iya karawa dai ko ya zama an yi amfani
Na'am, sai zama to kai in karanta shi ka yanke mana lokaci ka ce lokaci yayi.
Lallai kam.
Zan bar shi wannan zuwa lokaci mai gaba, amma zai amfani da wannan minti 2 din
Jayyid.
a matsayin cewa mun fara da littattafai ne na lugha, Allah ba shi bayan sai mu zo da alqur'ani mu ga me yake magana akai, shin yayi magana akan wannan wasila din ko bai yi ba?
Jayyid. Sosai kuwa.
In akwai kuma mu yi ishara. Sannan mu dawo a cikin sunna, sannan mu ga cewa menene magana ta malamai.
Gaskiya ne.
Sannan sai mu bambanta mu ga masadik, saboda yanzu kalma ta alwasila da muke magana, muna magana ne akan mafhum, ba muna magana akan masadik ba.
Sosai kuwa.
Masadik za su zo a nan gaba. Wato mafhumi, abinda muke nufi da mafhumul wasila ana shine wato ma'anan ita karan kanta kalma din ta wasila, ba tare da mun kalli cewa ba wasilan shine wane ne, al-mustafa ne ko waninsa.
Ba tare da lahazin
Yanzu ba mu zo wannan ba.
Sosai kuwa.
Yanzu muna bayani ne akan al-mafhum kamar yadda yake a cikin ilmul mantiq.
Mantiq, na'am.
Fi farq, akwai bambanci tsakanin al-mafhum da kuma al-misdaq.
Mafhum. Misdaq, na'am.
To yanzu muna bayani ne kan ma'ana ita ta mi Ta mafhum din, wato ma'anan kalma din ta alwasila.
Mafhum.
Daga baya za mu gano cewa su wane ne suke da wannan masadik ɗin na wato suka cancanta da a ce mishi wani wasila ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Su wane ne.
Saboda kenan babu lokaci. A ƙarshen abin da zan ƙarin tsokaci akai shine ina taya wato jagoranmu Maulana As-Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah wa ra'a, muna taya shi wannan babban rashi, muna tashi wato ta'aziyya ta wannan babban rashi da muka yi na wannan malami namu, bawan Allah, waliyi daga cikin waliyai na Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Umar Qasim Sakkwato.
Sosai kuwa.
Allah ta'ala ya karɓi shahadansa.
Ilahi amin.
Kuma muna taya malamanmu na ita harka al-islamiyya umuman wa bil'akhas, musamman yanzu irin su Malam Yaqub da irin su Malam Adamu, an gane ko, duk suna cikin wato wani irin yanayi da shi wannan rashi da muka yi wanda yake babban rashi ne.
Sosai kuwa. Su Malam Adamu. Sosai kuwa.
A ƙarshe dai sai in ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya karɓi shahadanka ya kai wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarkin zuciya.
To ilahi amin.
Anan muke cewa
To muna godiya sosai, da fatan kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya karɓi shahadan waɗannan shahidai namu. To da wannan ne muka kawo kan gaba da insha Allah za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah idan muka dawo zai zamto mun ba da daman ga hannun masu kallon mu domin su masu ba da nasu gudunmawa. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai, subhanaka.
Manzo.
Ilahi kai ka zam farko, a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na Farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni.
Manzo.
Na ƙarshe ba da ƙarewa ba a bayan zamani.
Manzo.
Ba wanda ya kewaye da saninka na faiko baɗini.
Manzo.
Ilahi, dukkanin mai san ya san ka ya zo shigun manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ya wanda ka gajiyar da idanun duk wani mai gani.
Manzo.
Sifarka ta gajiyar da tunanin mai tuntuntuni.
Manzo.
Gare ka nake tawassul da ɗaha shafi'ul mu'minin.
Manzo.
Muhammadu wanda ka sanya ya zam rahamar musan da ya zo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Assalatu wassalamu alaika Muhammadu Mujtaba.
Manzo.
Mafificin halitta na yanzu da dada na can gaba.
Manzo.
Da ‘'ya'yayen gidanka waɗanda ba a yi kamar su ba.
Manzo.
Bayan kai babu wanda ya fi su gun daraja.